Gwamnatin jihar Kano da manya masu faɗa a ji sun tauye mana haƙƙinmu a matsayinmu na 'yan ƙasa cikakku da dokar ƙasa ta bamu. Zazzafan saƙo daga ɗaliban Abdul Jabbar zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Wasu 'yan gaban goshi kuma manyan ɗaliban Abdul Jabbar sun wallafa wani zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatin Kano da duk wasu masu faɗa a ji da suke cikin jihar Kano, Najeriya. A cikin zazzafan saƙon, ɗaliban sun fara ne da cewa, tabbas mu 'yan Ashabul Kahfi an zalunce mu, kuma zaluncin da ba ma tunanin tabansa zai fita daga zuciyoyinmu har haɗuwarmu ga Allah. Sai kuma ɗaliban suka ci gaba da cewa, an rasar mana da 'yancinmu, an mana abin da haramun ne a dokar ƙasa a yi wa kowa. Yanzu duk wanda yake tunani da ƙwaƙwalwarsa ya san an zalunce mu. Idan kuwa ka ga mutum bai yarda zaluntar mu aka yi ba, to kar ka yi mamaki, da mazaunansa yake tunani ba wai da ƙwaƙwalwarsa ba. Yau ko Allah uku muke cewa babu inda dokar ƙasa ta ba da damar a hana mu ba ma wannan ba. Yau gwamnati ta sami yaƙini na yankan shakku cewa mu ne da gaskiya. Cewar ɗaliban Abdul Jabbar. Yana daga abin da zai ƙara maka yaƙini, yau duk malaman da suka yi mana wannan sharri duk cikinsu an rasa wanda zai zo a zauna da shi domin tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai kuma ɗaliban suka ce, kowa a cikinsu guduwar zaman yake yi, amma da yake yadda suke so gwamnati take musu, ta ƙi tilasta musu a zauna. Yau da Malam Abdul Jabbar ne ya ce ba zai zauna da su ba, da tuni an tilasta masa, ko kuma gwamnati ta sa a sanar cewa Malam ya ƙi yarda a zauna da shi. In ji ɗaliban. Idan kun san akan gaskiya kuke, ku zo a zauna. Amma duk da haka, rashin yardar ku a zauna ya saka wa mafiya yawan ɗaliban ku shakku a zuciyarsu. Sai ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suka ci gaba da cewa, kuma da izinin Allah a nan kusa sai kun gansu a gaban Malam Abdul Jabbar a matsayin ɗalibansa. Duk mai adalci ya san daddatsar karatun Malam aka yi. Idan mutum ya ji full ɗin karatun, ya san Malam korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙazanta yake yi, ba wai tabbatar masa ba kamar yadda suke faɗa. Da'awar Sheikh Abdul Jabbar korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam miyagun hadisan da aka nasabta masa yake, kuma ba wai da ka yake karatun nan ba, da hujjoji na yanke hanzarin mai inkari. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa suke tsoron zama da malam, saboda al'umma za su yi hukunci da kansu. Wallahi babu wanda za a nasabtawa mahaifinsa waɗannan miyagun maganganu ya yarda, sai ya ji an zagi babansa. Mun yi muku tayin mubahala babu adadi, kun ƙi ku zo, saboda kun san akan ƙarya kuke. Me kuke tsoro idan akan gaskiya kuke? In ji ɗaliban Abdul Jabbar. Da yardar Allah sai kun ga ƙasƙanci da ba ku taɓa gani ba a nan kusa. Zuciyoyinmu yaƙini suke ƙara samu cewa akan gaskiya muke. A yanzu ba wai da alƙalami ko da kuɗinmu za mu ba wa malam kariya ba, da rayuwarmu za mu fanshe shi. Kamar dai da ɗaliban suka wallafa. A cikin saƙon nasu sai kuma suka ce, ban san wani wanda a da yake ɗalibin Abdul Jabbar ba, saboda wannan abin ya bar shi, sai ƙarin masoya yake samu waɗanda a da zaginsa suke yi, amma a yanzu sun fi muhimma. Sai kuma ɗaliban suka yi addu'a da cewa, ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen zaluntar mu yana sane ko ya ba da shawara, Allah ka hana shi jin daɗi. Idan mai kuɗi ne, Allah ka talauta shi. Idan basarake ne, Allah ka ƙwace rawaninsa. Idan mai mulki ne, Allah ka ƙwace mulkin nasa. A ƙarshe sai ɗaliban suka rufe da addu'a cewa, ya Allah ka damƙe su da gaggawa. Ya Allah, kai ka hana zalunci, kuma kai ka ce duk wanda ya zalunci wani kana amsa addu'arsa. Allah mun kawo kukanmu, kamar yadda ka faɗa, Allah ka amsa mana. Albarkar manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Amin summa amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.